Fasahar zamani, fasahar zamani, fasahar zamani, fasahar zamani.
Fasaha tamkar wuta ce, tana da amfani sosai, amma in ba a sarrafa ta da hankali ba, za ta iya ƙona rayuwa ƙurmus. Ku yi amfani da fasaha don gina rayuwarku ba don rusa ta ba.
Ga wasiƙar soyayya, love letter, dan ki na zana, kar ki sani na sha kunya. Oh, tun a fari fari, kai kaɗai na ba zuciya ta ciko na buri. Sai da kai, sai da kai, nazarce gori. Zana rayu ne inda kai ba na canza tsari. Sai da kai, sai da kai. Rabin jiki na kun gan shi, ba na ƙyala hannun shi. A tare har numfashin ƙarshe na inganni a daman shi. Za na yi ma ladabi da soyayya, ba na maka jayayya. Alƙawari ka riƙe na riƙe mu ba mara ɗakunya.
Zan baki soyayya, ga wasiƙar soyayya, love letter dan ki na zana, kar ki sani na sha kunya.
Ya kake ganin Murja ba a waƙan nan?
Ita ce daidai da waƙan nan.
Kai, ina ganin fa za ta ba da abin da ake so.
100% ke.
Inda kai nazarce gori, zana rayu ne inda kai ba ni canza tsari.
Zana rayu ne inda kai ba ni canza tsari.
Haba yaya, haba yaya dan Allah.
Za ka min rashin kunya ne? Za ka min rashin kunya ne?
Menene haka?
Ka ga na kula ka ne ko da kai nake?
Da ni kake mana, da ni da kai ne fa kawai a tsakar gidan nan fa.
Zan tattaka ka idan ka min rashin kunya a gidan nan. Zan tattaka ka yanzu nan.
Ka tattaka shi dan me zaka tattaka shi, Usman? Me ya maka da zaka taka shi? Me hujja ka ta taka shi nace?
Yanzu ma saboda Allah haka za mu zauna muna kallon yaron nan. Wannan hanyar da ya ɗauko fa ba hanya bace.
To me ya maka? Ba kai ka tsokanarsa ba? Kai ka tsokane shi. Yana zama sa ka tsokane shi yana sana'arsa.
Magara ma wannan yaron ya koma gidan bulo ya ci gaba da aikin da yake yi, ya dinga ɗaukan bulo da yashi ko ya samu wanda kuɗin da zai dinga sayan wando.
To koma dai me da ya aka bashe zaɓi hanyar da yake so ya bi ko? Kowa da abin da yake so ya yi.
Umma, mawaƙa fa na gasken ma kuɗi suke kashewa, har yanzu suna kashe kuɗi ba inda suka je, amma jibe shi kullum shi a gida yana ta wani rubuce-rubucen waƙa.
Umma, dan Allah duba. Ai babu wanda ya taɓa cin riba a rayuwa ba tare da ya sha wahala ba. Na tabbatar inna wata rana ni ma nawa zai zama tarihi.
Wannan haka yake.
To umma, yanzu kina goyon bayan sa shikenan ya dinga rubuta abin nan, ya dinga buga waƙan nan shi kadai, shi kadai zai dinga jin abarsa a ciki. Yaro yaro ne, matuƙar baka da kuɗi ba wani abin da zai zama tarihi. Mataki na farko da yake gusar da wahala shine kuɗi.
To da ikon Allah ba? Kaga, ka fita ka bani guri Usman. Ka fita ka bani guri tun kafin raina ya ɓaci. Maimakon kai ne babba ka ƙarfafa masa gwiwa sai ka dinga ɓata masa, ka dinga masa abubuwa, kana kashe masa gwiwa. Da Allah tafi ka bani guri kare na ya ɓaci, na gaya maka. Eh wallahi ni kan na dinga bashi ƙarfin gwiwa kenan. Ka riga Allah ya taimake ka, Allah ya ba da ƙarfin gwiwa kai ta abin da za ka yi. Allah ya ƙara maka basira da fahimta. Kuma ina nan zan taimaka addu'a.
Ai ko Umma, in Allah da idan na kai labari zan gina miki ƙatoton gida. Zan kai ki maka in Allah yadda.
Alhamdulillah. Za ka gina insha Allah. Allah ya baka albarka. A'a.
Tun a fari fari ke kaɗai na ba zuciyata ciko na buri, sai da ke, sai da ke na zarce gori. Zana rayu ne inda ke ba na canza tsari.
Sai da kai, sai da kai. Gaskiya waƙar nan ta yi daɗi sosai. Me sunanta?
Sai da ke.
Ni kenan.
Eh mana.
Gaskiya waƙar nan idan wani babban mawaƙi ko wani ɗan fim ya hau za ta yi suna sosai.
Allah.
A jikina nake ji. A koda yaushe zuciyata tana ma kallon wani ɗaukakakke. Tabbas ina ji a jikina wata rana lokaci zai ara maka kanshi ka zama wani sananne.
Kin san wani abu? A koda yaushe ƙwarin gwiwarki yana ƙara min tabbaci cewa wata rana ni ma zan zama wani abu.
Bayan addu'a ya kamata ka haɗa da aiki. Wani lokacin bayan an yi magana, to ba iya magana ya kamata a tsaya ba, ya kamata a haɗa kar ta tsaya iya magana, ya zama wani abu mai motsi.
Kina nufin in fara bin hanyar da zan tabbatar da mafarki na ke?
Haka nake nufi.
Kar ki damu. Yanzu haka akwai abokina zai zo, za mu je mu ga Abdul Diwan insha Allah.
Dan Allah da gaske? Wow, gaskiya na ji daɗi.
Insha Allah. Al'amari ne da ke jiran lokaci da haƙuri.
Ka kwantar da hankalinka, insha Allah daga yanzu wahala ta ƙare.
Insha Allah, na gode abokina. Insha Allah kuwa ba zan manta da halaccin da kai mun.
Kai dai ka bari abu ya kankama sai kai kujiya da hujja. Insha Allah waƙar Sanadi za ta je inda baka taɓa tunani ba.
Allah ya da.
Ku ne kuka zo neman Uncle C?
Eh, mu ne.
Mu ne.
Ya ce mu shigo.
Da Allah dakata. Jibegu wasu ƙazamai da ku za ku zo ku ce kun zo neman Uncle C. Waye yake yin waƙa a cikin ku?
Eh, ni ne.
Jibe ka wani ƙazami da kai a jawo gara za ka zo ka ce ka zo neman oga?
Ni ba ƙazami ba ne, ni mawaƙi ne.
Whatever, Uncle C ya ce maza maza ku fita daga nan gurin. In ba haka ba ranku zai ɓaci.
Kaga dan Allah, don Allah ka taimaka mu. Wannan ita kaɗai ce damar da nake da ita. Wallahi bana buƙatar ko sisi a hannu.
Kaga Umar, kar ƙara ba shi haƙuri. Ku tafi da Allah.
Na gode, na gode. Bari dai ka ba shi shawara. Ku fita da Allah, ƙazamai.
Ka yi haƙuri Umar, gaskiya an kullum ka bai kyauta mana ba.
Ina ce shi ya ce mu zo, kuma shi ne zai wulaƙanta mu haka?
Ai yayi tunanin kai ɗin mai kuɗi ne, zai samu wani abu. Dan na ga ya hango mu ta saman taga.
Ba komai, rayuwa ce. Wata rana ni ma insha Allah zan zama abin alfahari.
Insha Allah. Za mu iya tafiya.
Yawwa, a dama wajen ka na zo.
Ina jin ka, mutumina.
Na samu hanyar da ba sai mun neme su, wasu za su neme mu da kansu.
Allah!
Umar, kana da talent, kuma babu wanda zai ji waƙar ka bai so ya ƙara jinta ba. Su celebrities nan ba so suke su daina tashi ba, suna so su samu mawaƙi mai tasowa sannan su ɗaga darajarsa saboda su ma su ƙara trending.
Gaskiya ne. To amma wace hanyar ka samu mana?
Na wayarka.
Gata?
Kana TikTok account?
Eh, ina da shi. Amma dai ka san ban cika ɗora abubuwa a kai ba. Zan ma iya watanni ban hawa ba, sannan followers ɗin ba yawa ne da su ba.
Ya zama dole ka dawo da shi, domin TikTok yana ɗaya daga cikin hanyar fasahar zamani da ya zo da shi. Ta haka za mu yi achieving.
Haka ne. Amma ta yaya kenan?
Ina ji a jikina ta hanyar amfani da TikTok za ka cimma mafarkinka. Idan har an rufe mana gate na ganin wani mawaƙi, social media hanya ce wacce ba ta da ƙofa, wacce kowa yake da right ɗin da zai iya shiga a duk lokacin da yake so. Na tabbata idan har kana sakin waƙoƙi a social media, su kansu manyan mawaƙin da kansu za su neme ka.
Gaskiya ne wannan.
Musamman idan suka ga su ma za su amfana da baiwar da Allah ya baka. Akwai mutane da yawa da suka yi suna ba tare da sun haɗa connection da wani ba. A ƙarshe ma za a connection ɗin ne yake biyo su.
Haka ne. To amma ya za a yi?
Yanzu ka fara bidiyo kana rera waƙarka, idan har muka yi sa'a bidiyo mai tafi viral, ka ga nasara ta farko kenan.
Kwakwalwarka tana raba wa mutum. Wayannan to ya ake abin nan ne? Bari mu gani. Yawwa. To. Allah ga mu gare ka. Mu gani. To, yanzu mu gani. New update ko new music? New music. Okay, bari mu sa new update, new music. New update, new music. To, Allah ka taimake mu. To, masha Allah. Hello, ya ne?
Tun ɗazu nake kiran wayarka, ina ka ajiye wayar?
Ai yanzu na tashi bacci, ita ƙaran wanne ma ya tashe ni. Ya ake ciki?
Maza ka shiga TikTok, bidiyon ka ya tafi viral, mutane sai comment suke.
Mene?
Shiga ka gani.
Diwan. Ka aje min lambar ka. Umma! Umma!
Ha?
Umma!
Lafiya?
Diwan ya mun DM.
Kai!
Allah!
Alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Kin gani? Kin gani? Ya ce in aje mishi namba ta.
Allah.
Kai!
Kai, alhamdulillah. Allah mun gode maka. To yanzu abin da za ka yi.
Ya Umma.
Ka je kai alwala, kai sallah raka'a biyu.
Yanzu.
Kuma in taimaka maka da salatin annabi ne ma da addu'a, Allah ya ƙara buɗawa.
An gama.
Mun gode. An gode Allah.
Kai, kai, kai.
Masha Allah.